Ziyarar, wacce ke gudana watanni kaɗan bayan da aka zaɓi Olaf Scholz a matsayin shugaban gwamnati, na hangen jaddada matsayin ƙasar Jamus a yaƙi da ƙungiyoyin ta'addancin yankin Sahel. Ya kuma fara ne da gundumar Tiliya, inda sojojin musamman Force Special na Jamus ke gudanar da aikin ba da horo ga dakarun tsaron Nijar.
Das Projekt Gazelle, über das wir schon gesprochen haben.
Ya ce Jamus da Nijar muna da kyakkyawar hulɗar aikin tsaro da ake kira Mission Gazelle. Na ziyarci inda ayyuka ke gudana, na gane wa idanuwa na, kuma na lura da yadda ake samun nasarori. Hulɗa ce ta gaskiya, dalili kenan ake samun kyawawan sakamako.
Und in der über viele Zeit hinweg gute Erfolge erzielt worden sind.
A watan Disamban da ke tafe ne sojojin Jamus masu sansanin ba da horon soja a Tiliya ke kammala aiki. Saboda haka shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya buƙaci ƙasar ta Jamus ta tsawaita wannan aiki.
C'est quelque chose que notre armée présente comme un modèle.
Ya ce wannan abu ne da sojojin ƙasar mu ke ɗauka da matuƙar mahimmanci. Saboda haka na buƙaci a ƙara bamu damar morar horon nan da dakarun ƙasar mu ke ganin ya kamata dukkan ƙasashe aminai su yi koyi da shi.
Le modèle vers lequel nous allons aiguillonner tous nos autres partenaires.
Shugaban ƙasar ta Nijar ya kuma buƙaci ƙasar Jamus ta ƙara yawan tallafin da take baiwa Nijar a fannin ilimi, musamman abin da ya shafi makarantun koyon sana'o'in hannu.
Les grands défis liés à la pauvreté du Niger.
Yana cewa manyan kalubalen da suka haddasa talauci a Nijar abubuwa ne da ke da nasaba da batun ilimi, saboda yadda yawan yaran da ake haifa ke fin ƙarfin tsarin karantarwa. Sannan na buƙaci Jamus ta bamu gudunmuwa a ayyukan gina makarantun kwanan 'yan mata da muka sa gaba.
Du chancelier sur la nécessité que l'Allemagne nous accompagne.
Olaf Scholz ya tabbatar da cewa ƙasarsa ta amince ta baiwa Nijar gudunmuwar da take buƙata a fannonin da ƙasashen biyu ke da daɗaɗɗiyar hulɗa ta tsawon shekaru aƙalla 61. Nan gaba majalisar dokokin ƙasa za ta tantauna wannan buƙata don yin na'am da ita, in ji shi.
Gerade hat der Bundestag die notwendigen Entscheidungen für die weitere Fortführung
Batun karfar demokradiyya da shimfiɗa mulki na gari da maganar sakin ragama ga ƙananan hukumomi da batun zaman lafiya da inganta sha'anin noma na daga cikin fannonin da Jamus ke tallafawa Nijar. Olaf Scholz zai karkare wannan rangadi da Afirka ta Kudu a ranakun Talata da Laraba 25 ga watan Mayu.